Da yasa babu wanda iwa gwamnatin Abba da baibayi irin Rabi'u Musa Kwankwaso da kansa, domin irin abubuwan da mutane ba mahaukata ba ne, mutane suna da ilimi, suna da basira. Don haka shi ya jawo wa gwamnatin nan duk abin da aka yi mata. Babu ruwan mu yan hamayya. Akwai babban ɗan hamayya da ya wuce Rabi'u Musa Kwankwaso na Abba a gwamnatinsa? Babu. Domin shi ne duk ya lalata gwamnatin Abba, shi ne duk ya rugurguza ta, shi ne duk ya rusa ta. Yanzu akwai ɗalibai da ake cewa an kai makaranta, kana gani yanzu ana neman biliyan 1 da miliyan 500. Ƙarya ne, boge ne. An fitar da wannan kuɗi ta dalilin cewa an yi ƙarya an fitar da ɗalibai ƙasashen waje. Kaga Abba ba shi ne ba, Rabi'u Musa Kwankwaso da kansa. Kuma nawa nawa ya shiga jirgi ina ba su? Ina jin dala 200 biyu, tsakanin dala 100 da dala 200. Na rantse maka da Allah, a cikin ɗaliban wankin mota suke yanzu a Indiya suke ci da kansu.
Ta ina ka samu wannan labarin?
Yaron da ike suke karatun shi ya turo mana maganganunsa a WhatsApp. Alhaji, na san abin da Wallahi ba yarfa bane, ba yarfa bane wallahi.
Yarfa yake so ya
Ai dama ɗabi'arsa ce. Wancan karin ba ƙarya ice ya sa ɗalibai guda kaza, sai ga shi miliyan 100 nawa Ganduje izo ibiya, amma ca ice ba a bin sa bashi ko kwabo. Lokacin da ibar gwamnati ca ice ba a bin sa bashi, kuma ya bar kaza kaza. Profesa.